Masu saurare, Auwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa kasuwannin hada-hada na yankin Asiya sun ɗan farfaɗo bayan Trump ya sanar da dakatar da ƙarin haraji kan wasu ƙasashe. Yayin da kuma Donald Trump ya ƙi sassauta wa China, hukumar cinikayya ta duniya ta ce barazanar Amurka da China babbar barazana ce ga tattalin arzikin duniya. A Najeriya, batun makoman masarautar Hausawan Sasa ne ya haifar da takaddama a jihar Oyo.
Shi ɗan uwanmu Ciroma da aka ba wannan sarauta bayan rasuwar mahaifinmu, sai je yana ta yawo da jiniya abin da zazzafa masarautar sarkin Olubadan kenan akan shi bai naɗa shi ba, kuma ya dakatar da magana naɗa shi.
A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar direbobin mayan motoci da na dakon kaya da tankokin mai sun bayyana dalilansu na tsunduma yajin aiki.
Ba mu hana control ba, a diba mota ba mu hana ba, abubuwan da ake mana ne yayi yawa.
Abin ya kai mana kakka ne, mun yi iyayen mu su saurare mu, Allah bai sa ba suka saurare mu, shine muharin da muka tsunduma yajin aiki.
Muna ɗauke da wasu rahotannin, amma zan fara da labaran duniya. Kasuwannin hada-hada na yankin Asiya sun ɗan farfaɗo bayan farfaɗo wadda aka samu a kasuwannin Amurka. Wannan na zuwa ne inda kwatsam shugaba Trump ya sanar da dakatar da harajin sa mai tsanani ga wasu ƙasashe da dama da ke cinikayya da Amurka har tsawon wata 3. Kasuwar hannun jarin Japan ta farfaɗo da sama da kashi 8 bayan kwanaki tana faɗuwa. Haka ma kasuwar Taiwan ta farfaɗo da kashi 10. Sai dai kuma shugaba Trump ya ƙara haraji kan China da kashi 125.
I think that President Xi is a man who knows exactly what has to be done.
Shugaba Trump kenan ke cewa ya san za su sasanta da China domin shugaba shi mutum ne da ya san abin da ya kamata. Hukumar Cinikayya ta Duniya WTO ta yi hasashen cewa cinikayya tsakanin Amurka da China za ta ragu da kashi 80 sakamakon taɓarɓarewar dangantaka tsakaninsu. Hukumar ta ce hakan zai kai ga hasarar dala biliyan 400 na cinikayya bisa la'akari da alƙaluman shekarar da ta gabata. WTO ta ce barazanar da ƙasashen ke yi wa juna babbar barazana ce ga tattalin arzikin duniya, kuma ƙasashe matalauta ne za su fi shan wahala. Shugabannin ƙasashe 30 daga Latin Amurka da Caribbean sun yi alkawalin ɗaukar matakai domin bunƙasa cinikayya a yankin da nufin rage tasirin harajin Donald Trump.
The Brazilian President Luiz Inácio Lula da Silva said that
Wakilin BBC ya ce shugaban Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ya ce harajin zai gurgunta tattalin arzikin duniya da kuma haifar da hauhawar farashi. Shugabannin sun ce za su yi ƙoƙarin tattaunawa da gwamnatin Trump kafin ɗaukar matakin ramuwa. Amurka dai ta ƙaƙaba harajin kashi 10 ne ga ƙasashen na Latin Amurka da Caribbean. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Hukumomi a jamhuriyar Dominican sun ce yanzu haka an tsamo gawawwaki 184 daga wani gidan rawa wanda rufinsa ya rufta a lokacin da ake tsakiyar casu. Lamarin dai ya faru ne a ranar Talata a Santo Domingo, babban birnin ƙasar, kuma shahararren mawaƙin da ke jagorantar cashewar yana cikin waɗanda suka mutu.
The rescue teams continue to search the site of the collapsed nightclub.
Wakilin BBC ya ce masu aikin ceto na ci gaba da binciken masu sauran numfashi a wurin da lamarin ya faru. Ba san dai dalilin faruwar lamarin ba, gwamnatin Dominican ɗin ta ayyana kwana 3 na zaman makoki a ƙasar. To a yau Alhamis ne Kotun Duniya ta ICJ za ta saurari ƙarar da Sudan ta shigar da ke zargin haɗaɗɗiyar daular Larabawa da hannu a kisan kiyashin da aka yi wa al'ummar Masalit na yammacin Darfur. A ƙarin dai an zargi dakarun RSF da aikata laifukan da suka shafi kisa da fyaɗe da tilasta fararen hula gudun hijira. Gwamnatin Khartoum ta ce an aikata laifukan ne saboda taimakon haɗaɗɗiyar daular Laraba na makamai da kuma ɗaukar sojojin haya. Haɗaɗɗiyar daular Laraba dai ta yi watsi da zargin. Tun ɓarkewa yaƙin basasa a watan Afrilun 2023 dakarun RSF da sojojin Sudan ke zargin juna da aikata ta'asa. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanni. Kuma kamar yadda kuka ji tun a labaran duniya, kasuwannin hannun jari a Asiya sun samu tagomashi bayan shugaba Trump ya sanar da sauyi a aiwatar da harajin da ya sanya wa kayan ƙasashen waje. Kasuwar hannun jari a birnin Tokyo ta bunƙasa da kashi 8 bayan koma bayan da ta samu saboda harajin na Mr. Trump. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Haɓakar da kasuwannin duniya suka samu dai ta zo ne sa'o'i bayan Donald Trump Ya dakatar da aiwatar da sabon tsarin harajin da ya ƙaƙabawa ƙasashen duniya akan dukkan kayan da za su shigar da su Amurka. Bayan sanar da cewa matakin zai fara aiki ne daga jiya Laraba, kwatsam sai kuma Donald Trump ya ja da baya, inda ya nemi a ɗan dakatar da aiwatar da tsarin akan sauran ƙasashe, amma banda ƙasar China. Ya kuma sanar da cewa a yanzu harajin Amurka akan kayan da ake shiga da su cikinta daga China ya ƙaru da kashi 20 zuwa kashi 25. Ya dai zargi Beijing da cin dukiyar Amurka ba tare da girmama tsarinta ba.
I think that President Xi is a man who knows exactly what has to be done.
Ya ce, "Ina ganin shugaba Xi mutum ne wanda ya san abin da ya dace a yi, mutum ne mai hikima da basira, yana ƙaunar ƙasarsa, wannan a bayyane take. Na san shi sosai kuma ina da tabbacin zai nemi a ƙulla yarjejeniya domin samun mafita. Ina ganin abin da zai faru kenan. Za mu tattauna da shi nan gaba ta waya, kuma hakan zai zama alheri gare su, da mu da ma duniya baki ɗaya."
It's going to be a great thing for the world and for humanity.
Gwamnatin Amurka dai ta jajirce cewa matakin nata na dakatar da aiwatar da sabon tsarin haraji akan ƙasashen duniya baya da wata alaƙa da yadda aka samu koma bayan harkokin kasuwanci jim kaɗan bayan ta sanar da fara aiwatar da shirin nata.
Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar. To, masana kiwon lafiya a ƙasashen waje sun bayyana dalilan da yasa likitoci musamman Afirka ke yin ƙaura zuwa ƙasashen Turai. Wannan na zuwa yayin da gwamnatin Najeriya ta ce sama da likitoci 16,000 suka bar ƙasar cikin shekara 5 zuwa wasu ƙasashe. Gwamnatin ta nuna cewa wannan lamari ya sa a yanzu haka kusan ƙasa da likitoci huɗu ne ke duba marasa lafiya 10,000 a cikin ƙasar. Ga rahoton Abdu Halilu.
Bayan ɓangaren manyan ƙwararrun likitoci da ake fuskantar wannan barazana a Najeriya, haka ɓangaren malaman jiya da na karɓar haihuwa na fuskantar irin wannan ƙalubale. Farfesa Loli Musa malami ne a jami'ar Walden Minnesota, wato Walden Minnesota University da ke Amurka, kuma malami a jami'ar Malik Saud da ke Riyadh a ƙasar Saudiya a ɓangaren koyar da aikin likita. Ko me zai ce game da irin wannan yanayi da ake ciki yanzu haka a Najeriya?
Kamar yadda yake faruwa a Najeriya yakan faru a ƙasashe da yawa inda ma'aikatan lahiya za su bar ƙasashensu na Afirka su je ko Turai ko kuma ƙasashen Larabawa wajen aiki. Shi duk ma'aikacin lahiya gurin shi shine ya ga marasa lahiya ya samu lahiya. Babban jin daɗin shi kenan. So da yawa a Afirka ko kuma ƙasashe wanda ba su ci gaba ba, kana ji kana gani mara lahiya ba yanda ka iya da shi saboda ko babu kayan aikin, kuma wani bi abubuwa ne ma basic kamar oxygen, kamar wuta ko kuma aiki ɗan malati da yawa a ce mutum ɗaya ya kula da su. Abubuwan kawai haka ne suke kawo ƙunci na aiki wanda mutane sai su nemi wata hanya wadda za su je su sanya ilimin su inda zai yi aiki. So da yawa zaka ga a Afirka mutum ya yi karatu ya zama dokta har ma ya zama profesa, amma an ka duba albashin da yake samu bai taka kara ya karya ba. To an ka duba irin wannan abubuwa yana sa likitoci cikin ƙunci, sai mutum ya nemi wani wuri inda zai samu albashi wanda ya daidai da kawan matsayin karatun shi.
Bayan rashin albashi mai tsoka, ko muke sanya ƙwararrun likitoci barin ƙasashensu na ainihi zuwa wasu ƙasashe domin yin aiki, sai ya ce.
Akwai abu wanda yake kowane ɗan adam yana so, mutuntawa da karramawa. Afirka da sauran wurare da yawa kaga duka an ka ɗauki irin wannan ƙunci kan sa mutane da yawa su nemi aiki wani wuri, saboda shi karramawa da mutuntawa duk ɗan adam ɗin da ka sani yana son haka. To kuma an akwai wani wanda ya kamata karrama a mutunta bayan malamai da shugabanni, ina gani likitoci suna daga ciki. Don lahiya Bahaushe ya ce ita ke gaba ga komai, ita ce uwar jiki. To wanda zai kula da lahiyar jama'a ya kamata ya ji yana da mutunci. To amma akasin haka akan samu so da yawa.
Game da abin da yake ga ya kamata gwamnatoci su yi domin kawo ƙarshen wannan yanayi, ga abin da Farfesa Loli Musa ke cewa.
Mutuntawa saboda albashi, saboda kayan aiki da ke akwai can, sai an koma an karrama malamanmu, kuma sai an koma an sanya kayan aiki, kuma an sa hali wanda ma'aikatanmu sukan iya iliminsu, gogewarsu ta zamana ta yi daidai da gogewar zamani.
Kawai an ka ɗauka a Turai, license kamar na aiki sai ka yi renew kowane lokaci. To kuma renewal ɗin nan ya kasance da abin da ake cema a Turanci continuous education. Sai ka je nan ka yi workshop, sai ka je nan ka yi training, sai ka yi karatu kaza, sai ka yi kaza. In some cases ma sai ka yi exams. Amma mu wajen mu an ka samu digiri shi kenan baka update. Kuma aikin likita abu ne wanda ke ci gaba. Akwai sabon na'urori, akwai sabon test test, akwai sabon kaza, akwai sabon kaza. To irin wa'annan ya kamata a ce ƙasashen mu mu ma an yi creating nasu.
A game da wannan lamari dai da ya zama ruwan dare gama duniya a ƙasashen Afirka da dama, mazauna karkara da kuma marasa galihu su ne ke ɗanɗana kuɗarsu wajen neman samun ingantaccen yanayi ta ɓangaren kiwon lafiya. Abda Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To wata takaddama a Najeriya ita ce ta batun makomar masarautar sarkin Hausawan Sasa a jihar Oyo, inda basarake Olubadan na Ibadan ya haramta a masarautar. Masarautar Sasa ta daɗe tana wakiltar al'ummar arewacin ƙasar a jihar Oyo da kuma yankin kudu maso yammacin Najeriya. Sai dai naɗin da aka yi na sabon sarkin Hausawan Sasa ya haifar da takaddama, da fadar Olubadan ta yi watsi da naɗin, tana mai cewa an yi shi ba tare da saninta ko amincewarta ba. Saboda haka tana yi wa wannan naɗi kallon wani yunƙuri ne na neman yi wa mulkin Olubadan zagon ƙasa. Ga rahoton wakilinmu na Legas, Umar Shehu Elleman.
Olubadan na Ibadan Oba Owolabi Olakulehin ya bayyana matsayin sarkin Hausawan Sasa a matsayin wanda ba a san da zamansa ba. Kuma sanarwar ta baya-bayan nan ta haifar da cece kuce tare da sanya ayat tambaya game da sahihancin masarautar Sasa. Al'ummar arewacin Najeriya mazauna Kurmi suka fara cewa ba wani abu ne ya haifar musu da haka ba, sai saboda nuna ƙyashi da siyasa da kuma cin dunduniyar juna tsakankaninsu, kamar dai yadda waɗannan malaman suka nuna.
Rarrabuwar mu gaskiya yana kawo mana illa wanda yake akwai abubuwa da yawa za a yi shi ba tare da mu ba.
Wannan irin takaddama ta faru a Lagos wanda ya ɗauki lokaci wanda ya hana ci gaba. Idan mun haɗa kanmu to za ka ga mun samu ci gaba kuma ba za mu zama saniyar ware ba. Amma idan har muka tsaya muka ce wannan ne wannan, babu za a yi mu ci moriyar zamantakewa ko mu ci moriyar zama tare ko na gwamnati.
Sanarwar mai ɗauke da sa hannun sakataren watsa labaran masarautar Chief Solomon Ayode ta ce ta amince da Bali na Sasa Chief Akinade Ajani Musa a matsayin hakimin Sasa a ƙaramar hukumar Akinyele. Ta yi gargaɗin cewa duk wanda ya ƙi bin umarnin Olubadan za a ɗauke shi a matsayin mai yi wa masarautar zagon ƙasa. A ɗaya ɓangare kuma wasu daga cikin 'ya'yan marigayi sarkin Sasa da suka hada da Alhaji Auwalu Haruna Mai Yasin sun bayyana cewa ba su amince da naɗin Alhaji Ahmad Haruna Mai Yasin a matsayin sabon sarkin Sasa ba.
Wato shi ɗan uwanmu Ciroma da aka ba wannan sarauta ba bashi aka yi, an ƙaddamar akan an bashi kafin naɗi. To bayan ƙaddamar da wannan abun bayan rasuwar mahaifinmu, sai je yana ta yawo da jiniya da abubuwa, wato riga malam shiga masallaci. To ana ta wannan duk abin da zazzafa masarautar sarkin Olubadan kenan, har ya kai ga yin takarda akan shi bai naɗa shi ba kuma ya dakatar da magana naɗa shi. To saboda haka kowa yanzu ya cire wani magana wani sarkin Sasa naɗa wani da a Sardaunan Yamma, yanzu ba wannan takau, ba wanda aka ba sarauta. Muna son duk ɗan arewa da ke kudu a zama tsintsiya ɗaya. To ba za mu yarda a ba wanda zai zo ya ƙara tarwatsa kawunan jama'a mu na arewa masu zama kudu ba. Saboda haka wannan lamari ba zai yiwu ba. Yanzu za mu shiga tsakanin mu family, za mu shiga mitin da sarakuna, abin da ya cancanta, duk wanda ya cancanta bashin Allah ya da za mu sanar ma da duniya.
A martanin da sabon sarkin Sasa mai jiran gado ya mayar ta hannun magatakardar masarautar Alhaji Haruna Yaro, ya ce duk abubuwan da ke faruwa siyasa ce ta adawa, amma za su gyaro ta.
Ina so in dan maida ka baya kaɗan kafin marigayi sarkin Sasa rasuwar shi. In kana bibiyar dambarwan siyasar da ake fama da shi kusan 5 zuwa 4, za ka ji fadar Sabo ta ce ta dakatar da shi, ta cire shi, ko.
Kuma ba za ka taɓa jin koda sau ɗaya ta ce ai an maida shi ba, kuma shi bai daina activities ɗin shi na yau da kullum na masarautar shi ba. Abin da nake so ka gane shine cewa wannan sanarwa da aka yi bayar daga fadar Olubadan mu ba mu santa ba. Ai Olubadan babban wakilin shine Bale ɗin Sasa, kuma muna ƙarƙashin Balen Sasa ne, tunda Olubadan har yanzu ba da yawun shi ake magana ba.
Wasu daga cikin 'ya'yan sarkin marigayi suna cewa su ba su amince da wannan naɗin nasa ba.
Abin da zan ce haka kawai shine cewa dole irin haka sai ya faru, amma kuma ba wani matsala ba ne. So wa'annan abubuwa kuma ana nan in Allah ya da za a sasanta su tsakanin su.
Rikicin da ya jefa al'ummar arewacin ƙasar mazauna kudu cikin halin rashin tabbas. Abin jira a gani a yanzu shine yadda za a warware wannan dambarwa mai cike da sarƙaƙiya irin ta sarauta. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya batun matsalar tsaro na ci gaba da zama ƙalubale musamman a arewacin ƙasar. A baya-bayan nan wasu gwamnoni da suka hada da Mutfwang na jihar Filato da Baba Gana Umara Zulum na jihar Borno sun koka kan yadda suka ce suna rasa wasu yankunan jihohinsu ga masu ɗauke da makamai.
A 'yan kwanakin nan an ga cewa an samu karin hare-hare musamman ma a sansanonin sojoji da kuma wasu garuruwa haka wanda aka tsugunar da su. To shi babban damuwan da mai girma gwamna ya nuna akan cewa me yake faruwa.
Shin me ya janyo hakan? Waɗanne matakai ya kamata a ɗauka domin shawo kan wannan matsalar tsaron a Najeriya? Batutuwan da za mu tattauna a kai kenan a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon.
To a gobe Juma'a ne za mu gabatar da wannan shirin a shirinmu na dare. Ga masu son shiga sai ku bayyana ra'ayinku a shafukanmu na sada zumunta ko ku aiko a hanyoyin da kuka saba. Yanzu kuma ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya da Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com. To gaba a shirin za mu tafi Ghana. To idan muka tafi jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin direbobin mayan motoci na dakon kaya da tankokin mai ne suka tsunduma cikin wani yajin aiki na kwana 3 daga jiya Laraba zuwa ranar Juma'a 11 ga wannan watan. Direbobin dai na son a kawo ƙarshen matsalolin kan hanya da suke fuskanta daga jami'an tsaro sakamakon binciken manyan motocin. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Tun dai a ranar 19 ga watan da ya shuɗe ne ƙungiyoyin ƙwadagon direbobin suka aike wa ministan sufuri da wasiƙar ta kashedi da ke nema a biya masu buƙatun da ba hakan ba za su aiwatar da shi wannan yajin aikin da suka fara jiya. Ko me ya zafi shi ba wuta ba? Habu Galadima na ƙungiyar ƙwadago ta direbobin ya amsa yana cewa.
A yau jika 100 da ke za ta kai kayame. In baka takarda iko tsare ka kawai kai takardu ka masa ya yi komi da komi, amma da takardu na da komi. Bariyal a nan ƙasar daga nan kan ka je mai bariyal nawa ne? He ka je ka daga nan ka tafi Togo ka ɗauko a wata 3 kake buwaji ɗaya. Amma duk wahalar na bata kai ba ka shigo Nijar daga Tera ka shiga matsala. Ko ina ungo ne. To jama'a direba ya kai kas. A yau abin da muka fara daga wani abin da aka kama wa billahi direba 48 aka kashe mana. Mu ma zaman soji muke. Babban diga fa muke tafiya. Yau in aka ce ma gashi ana ba da wuta ana ba da wuta akan mulodi tafiya za mu.
Su ma direbobin sun bayyana ra'ayoyinsu game da wannan yajin aikin, suna masu fatan ganin hukumar mulkin sojan ƙasar sun saurare su da kunnen basira.
Wallahi wannan yajin aiki alhamdulillah daidai ne, yana da kyau saboda akwai abubuwa da suke faruwa biskan hanyar nan, ma'aikata sun muna yawa sun dame mu fuskan hanya. To abin da ake ba mu wallahi bai kai mai maido mu. Ka zo ka yi ta rantsa-rantse gurin ma'aikaci kai wallahi baka da shi kuma gani yake kana da su. Mu a samu dai a dan rangwamta mana. Ba mu hana control ba a diba mota ba mu hana ba, amma a gaskiya abubuwan da ake mana ne yayi yawa.
Abin ya kai mana kakka ne, shi yasa mu kira ga ma'aikanta wanda suke da hannu cikin abin, muna fata Allah sa wannan maganganu namu su kai kunnansu. Mun yi iyayen mu su saurare mu, Allah bai sa ba suka saurare mu, mu shine mafarin da muka tsunduma yajin aiki insha Allah.
Wannan yajin aiki ya kama dole ne, ya kai dole sai an yi shi. Kuma wannan gwamnatin Muna da kyakkyawar zato gare ta saboda yadda mun ga ta riƙe, kuma mun ka kama saboda ƙasanmu, saboda ciwon ƙasanmu. Tahiyar ta kowa da kowa ce, ƙasar ga duka tamu ce. To cikin tahiyar da ake yi shi yasa muka imanin da gare mu zuwa gwamnatin nan muka ce ya kamata a gyara muna.
Sai dai a nasu ɓangare masu motocin ɗaukar kayan da tankokin dakon mai ta bakin Alhaji Amada Ado sun koka suma da matsalolin da ke damun direbobinsu.
Su direbobi su ne suke kan hanya, su ne suke hulɗa da iko, su ne suka ga sun kuna ba su iyawa, abin da muke ba su bai taka karya karya ba. Gara wannan abun a tsaya ɗauki matakai bisan shi, saboda duka ƙasar nan tamu ce, mu ma ba mu son abin da zai kawo hargitsi. Su iko su san miye aka ce su diba, su tsaya bisa abin da aka ce su yi, amma ba mutum bai itilizan ƙarhin rigar shi ya ringa takura ma mutane, kuma an yi magana a ce outrage, ka taka doka, ka walakanta iko.
Sai dai tun a baya gwamnati ta yi yunƙurin ganin an kawo ƙarshen wannan matsala da ke addabar direbobi kan hanyoyinsu, inda a wancan lokaci haɗin gwiwar ofishin ministan sufuri da na cikin gida suka samar da wani kwamiti da aka ratayawa nauyin duba wannan batu domin gyarawa. Yanzu kuma abin jira a gani shine matakin da hukumomin mulkin sojin za su ɗauka don ganin an magance wannan matsala.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. To a Ghana gwamnatin ƙasar ce za ta yi kwaskwarima ga daftarin wasu sabbin dokoki da za su halatta sana'ar Okada a ƙasar da nufin inganta tsaro da kuma ƙoƙarin samar da ayyukan yi. Ministan sufurin ƙasar wanda ya tabbatar da matakin ya ce akwai sabbin dokoki da ƙa'idoji da masu sana'ar za su bi. Ga rahoton wakilinmu na Ghana Fahad Adam.
A lokacin wani taron tuntuɓar masu ruwa da tsaki na ƙasa dangane da halarta dokar zirga-zirgar babura na kasuwanci wanda aka fi sani da Okada wanda aka gudanar a birnin Accra, ministan sufuri Mr. Joseph Bukari Nikpe ya bayyana cewar sun fi baiwa aminci da walwalar fasinjoji fifiko, saboda haka ne ma za a yi wa dokar zirga-zirgar ababen hawa kwaskwarima domin halasta sana'ar ta Okada. A ƙarƙashin daftarin sabbin dokokin ya zama wajibi ne ga masu yin hayar Okada da babur mai ƙafa uku wanda aka fi sani da Pragiya. Dole ne wanda zai yi okadan ya zama akalla ɗan shekaru 25, haka zalika sai ya mallaki ingantaccen takardar shaidar ɗan ƙasa. Bugu da ƙari sai ya samu lasisin kasuwanci wanda hukumar kula da ababen hawa ta DVLA ta bayar, sannan kuma sai ya ci jarabawa ƙwarewa ciki har da jarabawar baka da kuma ta ƙa'ida da kuma jarabawar ido, kuma dole ne ya samu ƙarin horo, kuma ya sanya wa babur ɗin nasa lamba ta musamman mai kalar rawaya, sa hular kwano mai lamba ta musamman shi ma wajibi ne, su ma fasinjojin sai sun sa hular kwanon. A ƙarshe dole ne bin dokokin zirga-zirgar ababen hawa da ƙa'idojin hanya. Sannan daga bisani na zaga cikin gari inda ɗaruruwan 'yan okada suke ta zirga-zirgar su, kuma na ji ra'ayin wani mai hawan okadan da kuma wani ɗan okada.
Sunana Alhaji Bafashi Kende, ina hawa okada ƙwarai da gaske, kuma na da ɗiya da ƙanne da ke okada cikin garin nan ba su da adadi. Eh, tsarin da yana da kyau, in dai tsarin ba wani manufa ciki, in dai tsari ne na zaman gari, wallahi yana da kyau. Don me? Don ka hawa okada, watakila an ka ce zai mai unufan ko a sa mai riga a zana lamba. To wani matsala ya faru, kai ka gane a ni okadan da na hau lamba kaza ne. Ka gudu inda mai shi yake za a nemo shi. Shi yasa tsarin gani ban ga laifi ciki ba, tsari ne mai kyau.
Ce ba za a bayar da ka yi okada ba sai ka kai shekara 25.
Eh, to yana da kyau don gaskiya yaro yana okada ya kamata yi su hankalin shi, don so da yawa yara shekara 17, 18 wallahi ka hau okadan su hankalin ka bai kwanci, amma babba da ya yi su hankalin shi ya san irin tafiyan da zai yi da kai. Shi yasa wannan duka ni na ga tsarin nan mai kyau ne.
Kai kuma a matsayinka na mai okada, ya kake kallon wannan tsari?
Ya kamata a yi shi haka nan don saboda yara kanana su suna yin anyhow. Amma wanda yake ka mallaki hankalinka, ka san yadda za ka yi driving ɗinka, yanda ba zai kawo ma fasinjan ka damuwa ba, kai ma ba za ka samu matsala ba.
Dubban matasa ne suke dogaro da sana'ar okada da ta babur mai kafa uku wanda aka fi sani da Pragiya, sai dai suna cin karo da cikas saboda rashin halasta wannan sana'a, abin da ke janyo karon batta tsakaninsu da jami'an tsaro. Amma da alama nan ba da jimawa ba za ta sake zani idan aka halasta wannan sana'a ta okada. Muhammad Fada Adam, sashin Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To Bankin Raya Afirka ya ɗauki matakan wato matakin tara sama da dala biliyan 2 domin bunƙasa ɓangaren noma a jihohin Najeriya 28 a matsayin wani matakin da zai taimaka wajen samar da wadataccen abinci da aikin yi a ƙasar.
Daraktan Bankin na Raya Afirka, Akinwumi Adesina, ne ya bayyana wannan yunkuri lokacin da yake kaddamar da shirin a matakin farko a jihar Kaduna. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Shugaban bankin na raya ƙasashen Afirka ya bayyana cewa ba da jimawa ba za a kaddamar da kashi na biyu na shirin tare da amincewar bankin, abinda zai ba da damar tara waɗannan kuɗaɗe da yawansu ya kai dala biliyan 2 da miliyan 200 da za a yi amfani da su domin tabbatar da kowace jiha a Najeriya ta shiga cikin shirin na bunƙasa dabarun noma. Mr. Adesina da ke faɗin haka a jihar Kaduna ya ce baya ga bankin na raya ƙasashen Afirka akwai sauran cibiyoyi da bankunan da suka haɗa da bankin kasuwanci da ke lura da harkokin noma da kuma cibiyoyin samar da tallafin kuɗaɗe na ƙasashen Faransa da Amurka da sauransu wanda za su taimaka wajen samar da waɗannan kuɗaɗe. Kazalika ya ce shirin na daga cikin na farko da zai laƙumi dala miliyan 500 da aka riga aka sanar tun a shekarar 2022, ya kuma nunar da cewa akwai matakan da ya wajaba gwamnatin Najeriya ta ɗauka domin samun nasarar wannan shiri.
The success of the special agro-industrial processing zones across Nigeria will require five critical enablers. First,
Samun nasarar wannan matakin bunƙasa ɓangaren noma a sassan jihohin 28 na Najeriya na buƙatar muhimman abubuwa biyar. Na farko dai akwai buƙatar jajircewa da mai da hankali game da wannan kan bani da haufi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya wannan a tsarinsa na tabbatar da an cimma nasara. Na biyu, dole ne a samu ɗorewar kyawawan manufofin gwamnati da za su iya ƙarfafa gwiwar masu saka jari, kuma dole ne a tallafa manoma da muhimman dabarun noma da irin shuka da takin zamani da kuma kayan noman rani na zamani.
Technologies, including seeds, fertilizers, irrigation, and mechanization services.
Shirin na samar da masana'antun sarrafa amfanin gona na da zaman da komai kusa da manoma da rage yawan hasarar da suke yi a lokacin kaka tare da samar musu da turbar kasuwancin amfanin gonarsu zuwa kasuwa a sauƙaƙe. Bankin na raya ƙasashen Afirka dai ya ce a bara Najeriya ta kashe dala biliyan 4 da miliyan 700 domin sau abinci daga waje, matakin da shugabannin ƙasar ke tunanin sauyawa ta hanyar zuba jari domin bunƙasa ɓangaren noma a cikin gida.
A gaida Zubairu Ahmad, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
A jiya Barcelona ta fara jiyo kanshin dab da ƙarshe a Champions League bayan da ta doke Borussia Dortmund 4-0 a Spaniya. Shi ne karo na huɗu da suka kece rini a tsakanin inda Barcelona ta ci wasa uku da canjar ɗaya. Ranar Talata 15 ga watan nan Barcelona za ta je Jamus domin buga wasa na biyu a zagayen kwata final a Champions League.
Sunana Sirajo, ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A nasarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba ta gaban mu ko kaɗan, babu abin da ya haɗa biri da gada. Saboda haka mu kawai abin da yake gaban mu shine gyare-gyaren da za mu yi domin tunkara babban wasan da za mu fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a filin wasan mu na Santiago Bernabeu, wasa zagaye na biyu.
Da yi wasan na kwata final da aka buga a jiya, Paris Saint-Germain ce ta nasara kan Aston Villa da cin 3-1 a Faransa. Karan farko da suka kece reni a tsakaninsu bayan da PSG ta lashe Ligue 1. A kakan nan ta Champions League PSG ta yi nasara akan Manchester City, sannan ta fitar da Liverpool a zagaye na biyu, yanzu kuma ta ci Aston Villa. Ta zama ta huɗu da ta doke ƙungiya uku daga Premier League a kaka ɗaya gasar bayan bajintar Bayern Munich da Barcelona da kuma Real Madrid. Idan an jima ne za a ci gaba da wasannin zakarun Turai, amma Europa League, inda wasu daga cikin wasannin da za a buga Tottenham da Eintracht Frankfurt da na Lyon da Manchester United. Wannan shine kofin da United ke buƙata domin ta buga gasar zakarun Turai a baɗi, wadda take ta 13 a kasan teburin babbar gasar ta mola ta Ingila. Liverpool ta kusan cimma yarjejeniyar tsawaita zaman Mohamed Salah domin ya ci gaba da taka leda a Anfield. Don farko kwantaraginsa zai kare a Liverpool a ƙarshen kakan nan, wanda aka yi ta alakanta shi da zai koma taka leda babbar gasar ta mola ta Saudi Arabia. Salah ya zama ƙashin bayan Liverpool tun bayan da ya koma Anfield a 2017, wanda ya ci ƙwallo 32 a dukkan karawa a kakan nan. Tsohon ɗan wasan Manchester United Nemanja Matic ya ce Andre Onana shine golan da ƙungiyar Old Trafford take da shi mara ƙwazo a tarihi. Ya mai rawa da Onana martani, wanda ya ce Lyon ko kaɗan bata kai United ba ta kowane fanni. Sai dai mai tsara ragar tawagar kamar ya ce ba ya faɗi kalaman ba ne da nufin kaskantar da Lyon. Daga ƙarshe, Jannik Sinner zai koma fagen buga ƙwallon tennis daga watan gobe a Rome Masters. Wanda yake na ɗaya a tennis a duniya zai koma wasan bayan da mai biye da shi Alexander Zverev ya ban kwana da Monte Carlo.
To a gaida Muhammad Abdu wanda zai dawo a shirinmu na hantsi da cikakken labarin wasannin. Masu saurari, za ku iya shiga shafinmu na intanet domin ƙarin samun labaran wasannin. Za ku iya shiga ku karanta yadda Barcelona ta casa Borussia Dortmund da kuma yadda PSG wato ta samu dama a kan Aston Villa.
Akwai kuma wato labarin da ke cewa Chelsea na son Rodrigo. Babban labarinmu kuma a shafin na cewa waɗanne kaya ne Najeriya ta haramta wa Amurka shiga da su ƙasar. Za ku iya shiga ku karanta wato wannan labari. Akwai kuma ta yaya faduwar farashin ɗanyen mai zai shafi tattalin arzikin Najeriya, shi ma labari ne da ke shafin namu na intanet wato bbchausa.com. Akwai ko duniya na fuskantar durƙushewar tattalin arziki ne, musamman a wannan lokaci da ake wato yaƙin cinikayya ko kasuwanci tsakanin Amurka da China. To masu saurare, da haka muka kawo ƙarshen shirin, zamu dawo nan da minti 30 da wani sabon shirin. A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya haɗa shi, sai kuma Ahmad Wakili da ya sada ni da kuni, Awwal Ahmad Janyau da na gabatar ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.